Abubakar Abdulbasir da kuke gani, ɗan shekara Abdulbasir, ɗan shekara 18, yana zaune a Mararrabar Kankara da ke ƙaramar hukumar Malumfashi. Kuma shi ne wanda ya shirya wannan aiki, ya ɗauki yarinya 'yar shekara 4 ya kai ta wani kango inda ya ɓoye ta, sannan ya ɗau waya ya buga wa uban yarinyar nan cewa ko dai ya ba shi kuɗin fansa ko kuma yarinyar nan za ta ɓata, ya rasa ta gabaki ɗaya. Abdulbasir, ya sunanka?
Abubakar Abdulbasir.
Shekararka nawa?
Zan dai yi 14 zuwa 15.
Amma a bincike an ce shekararka 18. A ina kake da zama?
Mararrabar Kankara.
Mararrabar Kankara. Me ya faru?
Na farko dai kuɗi ake bi na ₦10,000 na wata hula haka ɓube. Shi ne he ni kuma domin Allah ina sana'ar ɗinki ne, kamar ɗinkin hannu haka ko keken ɗinki.
Ba ruwanmu da abin da ka yi faru. Me ya faru akan maganar da ya kawo ka nan? Ita nake tambayar ka.
Shi ne da na ɗauki wannan yarinyar na ce a ba da dubu.
Wace ce ka ɗauka?
Halimatu. Shi ne da yake.
Me ya alaƙarka da ita?
Kamar dai ƙanwata haka take.
Ya kaman ƙanwa?
Babanta kawuna ne.
Ya suke da babanka?
Mamata, abokiyar wasan abokin mamata ne.
To, ka san ta, ka ɗauke ta.
Shi ne he na ce a ban, he na ce a ban 70,000.
Ɗan yi gaba. Eh.
Da na kira he na.
Ina ka kai yarinyar?
Nan bayan gari ne dai, ban hita da ita gari ba haka.
A ina ka ɓoye ta?
Ba inda na ɓoye ta wallahi.
An ce cikin wani kango ka kai ta.
A kusa dai da wani gidan wata mata ne haka.
To.
Gaskiya ban shiga kango da ita ba. Shi ne da na kira na ce a kawo 70,000 a anshi Halimatu.
To sai kai yaya? Wa ka kirawo?
Ba baban yarinyar ba ne ya ɗauki wayar.
Waye?
Wani bawan Allah ne Jamilu. Shi ne ya ɗauki wayar. Shi ne na ce a kawo 70,000 a anshi Halimatu. Shi ne da na yanke wannan waya. Shi ne he na tunani tsakani ga Allah wannan ba rayuwa ba ce mai kyau. Ɗan ɗan musulmi a ce ya shiga irin wannan hali. Ina neman alfarma a yi mun haƙuri.
Ai maka me? Ka ɗauki yarinya saboda ana bin ka 10,000 ka ce.
Yallaɓai, he da na yi tunani na ga wannan ba rayuwa ba ce mai kyau ɗan ɗan musulmi ya shiga wannan hali.
Saboda yanzu 'yan sanda sun kama ka, shine kake maraicewa?
Ba wai 'yan sanda. Ni na kawo, babana aka kama, ni kuma he na tako na zo da kaina.
Oh, da guduwa kai.
A'a, ban gudu ba.
Ka gudu mana sai da aka kama babanka.
Sai da na dawo gida irin da daddare haka da safe mamata ta ce min na san inda babana yake. Shi ne aka ce yana wajen 'yan sanda. Shi ne he na tako na zo Malumfashi.
To yanzu kai abin da ka yi ɗin nan, kana ganin cewa ka kyauta?
Tsakani ga Allah ban kyauta ba, yallaɓai.
Ka san laifin sata da garkuwa da mutum?
Tsakani ga Allah ban sani ba.
Ya baka sani ba? Kuma ka aikata. To mun gode, ka je ka zauna.